Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da jimirin kasancewa da mu a koda yaushe a cikin labaranmu da muke gabatar muku da shi, waɗanda suke faɗakar da ku kuma suke ƙayatar da ku, suke kuma sanya ku nishaɗi, musamman ma dai masu sanya ku nishaɗin. To masha Allah. A yau insha Allahu za mu karanto saƙonninku masu sauraronmu. Da fatan ba za a gajiya da mu ba, kuma muna godiya da ku a bisa saƙonninku na fatan alkhairi da kuke tutturo mana. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. A yau za mu karanto saƙonninku a kan labarin da muka kammala muku mai suna Abulle Annoba. To, za mu fara da saƙon da aka aiko mana da shi wanda Na'ima Muhammad ta turo shi, inda take cewa masha Allah. To mu ma masha Allah muna godiya. Sai kuma saƙon Haifa Musa inda ya ce masha Allah tabarakar Rahman, to mun gode. Sai Hajara Yakubu, sai kuma Samira Samur inda ta ce masha Allah tabarakallah. Sai Fatima Isa Zara wato Fatima inda ta ce ita ma masha Allah. Sai Balkisu Mustapha Idris ta ce alhamdulillah. A gaskiya mun ji daɗin wannan littafi, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara basira Maman Al'amin. Allah ƙara lafiya da nisan kwana, kina ƙayatar da mu kuma muna jin daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Muna son irin wannan littattafan domin suna saka mu nishaɗi. Abulle ta mai gari. To masha Allah Malama Bilkisu Mustapha Idris, muna godiya sosai kuma insha Allahu za mu ci gaba da binciko muku labarai da za su dinga ƙayatar da ku. Fatan mu dai kar a gajiya da sauraron mu. Sai Aisha Abdullahi ta ce masha Allah. Sai Rabi'atu Ɗahiru ita ma ta ce masha Allah. Sai kuma Aisa Muhammad ita ma ta ce masha Allah. Ibrahim Yakub ya ce masha Allah thanks. Sai to sunayen naku ne fa sai a hankali. Don wasu dai to sai a hankali. Sai Safa Adam ta ce masha Allah sannu da ƙoƙari. Sai Aisha Badaru ita ma ta ce masha Allah, to mamana ina godiya sosai. Sai Habibi I love TV shi ma ya ce masha Allah. Sai Muna Abbas da ta ce oh, tarihi na shirin maimaita kanshi akan 'yar Abulle. Sannan kuma again Muna Abbas ta ƙara cewa alhamdulillah masha Allah, tabbas wannan littafi ya yi daɗi kuma akwai darasosi da yawa a cikin littafin nan na mutane masu rashin haƙuri da jarrabawa. Allah ya ƙara wa marubuciya da mai karantawa basira da lafiya. To amin amin, muna godiya Muna Abbas. Allah ya sa dai na faɗi sunan nan daidai. Muna godiya sosai. Sai Salma Sheikh, Salman Sheikh ta ce don Allah a ci gaba da littafin tazarar da ke tsakaninmu, don Allah ba don halinmu ba. To wannan ita ta kawo kokenta ne. To Salma insha Allahu za a duba. Sannan kuma ta ƙara cewa Allah ya ƙara basira, to amin amin. Haulat Salisu ta ce masha Allah. Memu Saibu ta ce masha Allah alhamdulillah sannu da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira da ɗaukaka. Muna godiya sosai. To mu ma muna godiya sosai. Aisha Umar ta ce masha Allah. Sai Ruka Label ita ma ta ce masha Allah. Sai Ruƙayya ita ma ta ce muna shan dariya sosai wallahi. Sai Momi ta ce masha Allah muna godiya sosai marubuciya, Allah ya ƙara mata basira. Allah ya Saka muku da gidan aljanna, sisters. To mu ma muna godiya 'yar uwa, mun gode sosai. Sai Zainab Adamu ta ce masha Allah fa tabarakar Rahman. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗin wannan littafi sosai, Allah ya ba mu ikon ɗaukar darasin da yake ciki. To Allahumma amin ‘yar uwa Zainab, mu ma mun gode. Sai Ruƙayya Abubakar ta ce masha Allah alhamdulillah. Ala kulla halin godiya ta musamman tare da fatan alkhairi gare ku. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, mun gode sosai, Allah ya albarkaci rayuwa. To amin ‘yar uwa Ruƙayya, muna godiya sosai. Sai Momi ta ce muna godiya sosai sister, to mu ma muna godiya sister. Sai Hadizatu Umaru ta ce masha Allah. Sai Khadija Hussein Usman ta ce masha Allah. Sai Muna Abbas ta ce Abulle ƙyale shi, in kika yi girma sai ki dinga juya shi kamar waina. Ai kuwa dai ƙarshe hakan ce ta kasance. Oh, Abulle kishi, amma fa da gaskiyar ki kam ina bayan ki, in ji Muna Abbas. Fatima, in kika zo da rainin kwaran kwasa duka za ki sha. Haka ne kuwa. Yanzu wasan zai fara, in ji Muna Abbas. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu ƙarƙare karanto saƙonnin masu sauraro. Sai dai kuma ban ji kuna faɗin abin da ya fi burge ku ba a cikin wannan labari da kuma darasin da kuka ɗauka. To amma masha Allah, tunda labari ya ƙayatar kuma dama haka ake so ya ƙayatar ya kuma faɗakar, wanda shi ne dama abin da aka buƙata. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da jimirin sauraronmu da kuke a koda yaushe. Kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa da saƙonninku na fatan alkhairi. To masha Allah, muna godiya. Sai kun ji mu kuma a ci gaban wani labarin da za mu fara gabatar muku da shi insha Allah. To mun gode. Kada dai a manta da danna subscribe, comment and likes. Kana a danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.